الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai kara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikonsa da kaddararsa da ya kama cikin wannan gari da suna Laɓandi ko ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi ko nasiha. Da fata Allah ka mana jagora. Watan kafin ta wata nan malamai da dama sun gabata, musamman babban malaminmu kuma ubanmu kuma Malam Sani Tibri da cizon albarka, Allah ya saka masa alheri. Irin wannan karatun da ya yi ko da yaushe idan na sami malami na irin wannan karatu, wallahi yakan ratsa cikin zuciya na karatun tauhidi. Da kuma wannan zamanin da muke ciki gaskiya akwai buƙatar ƙara faɗakar da al'umma game da tauhidi. Allah ya saka mu alheri. Kuma mutane Laɓandi ina muku addu'a wanda a sanadiyar wannan wa'azi Allah ya saka muku alheri, Allah shi kara muku buɗi, Ubangiji Allah ya taimaka muku ya tayar da wata manyan malamai da agaji a cikin 'ya'yanku ahlus sunna waɗanda za su ci gaba da yaɗa sunna har ila yawmiddin. Allah ka mana jagora. 'Yan uwa, ba zan so cika hidda surutu ba. Wacan ma karatun da Malam Sani malaminmu ya gabatar, zan son ƙara ɗaura a kai ne kafin in kai ga abin da nake so ya muna darasi a kansa. Wace malam ya ambaci wasu abubuwa, ya ce sa haga jahila Ita batun ma jahili namiji, a jahila sai ta ce ita wai ta yi mahulkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin haka sai ta rinka ba da wasu ruwa ko wani abu makamancin haka ana tara mata kuɗi. Allah ya sauke. A ka'ida idan mutum ya ce ya yi mahulkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai na ƙwarai ba jebu ba, kasa akwai jebu malamai, wala ba jebu ba. Ya za ka yi ka gane jebu malami? Malami aka wa tambaya kuma a gaban masallacin juma'a yana nasiha. Mutum ne tafiya ta kama shi zuwa wani gari, an ce ana ƙasar ku, ya ce awo, ya yi raka a biyu. To idan ya dawo zai ranka? Ya ce ko wata uku ya siya ranka. Kagan jebu malami kenan. To za a samu malamai na kurai, za a tsare waccan nan da ta ce ta yi mawarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a mata tambayoyi. Tambayoyin da za a yi mata, ya kamanunsa, duk siffofin da wata aka siffanta manzo Allah da shi, za a yi mata tambayoyi. Idan ta kure abu ɗaya, to shi kenan ba manzo Allah ta yi mawarki ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce shaitan bai iya kamantuwa da shi. Duk wanda ya mulki shine tabbas, amma sharaɗin ita ce za a tsayar da ita a mata wannan tambayoyi. In ta kure abu ɗaya shikenan. Saboda haka da Allah ku sha ma kanku lahiya. Duniyar nan da kuka gani, ko duka aka ɗauko dukiyar duniya aka tara muku, wallahi karewa zai yi. Kuma Allah ya miki tambaya gobe kiyama. Ke koyan Allah, ki sha ma kanki lahiya wallahi. Ki je ki yi karatu kuma Allah na baki shahara, ki nemi malaman sunna su karanta da ke wallahi. Mala ya ambaci wata magana kuma cikin karatu, ya ce da wani na fitowa ya ce shi ya mawalki, to wai nan ba mawalki suka yi ba, sun zauna da shi, amma ba su kira kansu da suna su wani abu ba ne, balantana a tara musu kuɗi. Sai ya kawo suna kyan mutum uku, ya ce na farko shine Abubakar Siddiq. To in baka yadda ba, ayar Alƙur'ani zai gaya maka. Saboda haka ne ya kuma nan bidiyo ku dawo ka tsaya ga akidan ka ɗan ɗari ka mu ce dole sai ka ɗan izala ba, amma ka daina yin bid'a. Ni ina ɗan izala, kana ɗan ɗari ka, kada mu yi bid'a, mu haɗa ƙarfi mu taimaka wurin yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda har da gaske yake. In ko ba da gaske yake ba, Allah ya ce a haɗa maka kama kara. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu allazina kafaru. Miya na zaka shi aya Allah.
أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه إن الله معنا.
Illa kulli sahibin la tahzan inna Allah ma'ana.
يقول لصاحبه إن الله معنا لا تحزن.
Fa anzala Allah sakinatahu ala
أنزل الله سكينته على رسوله وأيدهم.
Allah rama, Allah saka alheri. Saboda haka nan kama kara wallahi. Ka to mu haɗa ƙarfi mu taimaka wurin yaɗa sunan manzo Allah. To ko ka yi ko ka yi, Allah ya gaya maka. In la tansuru, idan kun ce ba za ku taimaka ma manzo Allah ba, to idan kun ce ba za ku taimaka ma wayannan dattijawan ba, su Malam Yusuf to mai ɓangaren sa, su Malam Salu, su Malam Yusuf Tibiri, su Malam Sani Tibiri, ga sunan duka. In ba ku kama musu wurin taimaka ma sallah, to Allah ya ce haɗa fakada nasarahullah, Allah riga ya taimaka musu. Ya za ka yi ka gane Allah ya taimaka musu wurin yaɗa sunna? Ai an yi lokacin da garin ga babu sunna, ko in ce babu ahli sunna, ba yi ba. An yi lokacin da Cibiri babu ahli sunna, ko ba yi ba? An yi lokacin da Kwangarasa babu ahli sunna, ko ba yi ba? To kayan fakadar nasarahullah, Allah ya taimaka ga sunna nan ta zo, kuma wallahi ta ci gaba kenan, sai dai ka mutu wallahi. Allah ya ga muka kulu mutu bi gaizuku, ku mutu da bakin cikin ku. Wallahi sunna sai ta mamaye ko ina. Amma akida ahli sunna mu gudu tare Mu cira tare. Wallahi ba fata mu musulmi ya samu matsala ba, ba fata muke nan ba. Shi yasa kake gani a filin wa'azi a jefe mu da duwatsu, a fasa ma ya gaji mu kai, jini ya da wallahi ba mu mai da martani, sai dai mu ci ayi haƙuri, kuma ba mu kara kowa wallahi, saboda mun san muna koyi da manzanni Allah ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Hakika Allah ya riga ya taimaka masa. Idh akhrajahum allazina kafaru, a lokacin da kafirai suka fitar da su, da shi da wa shine Abubakar Siddiq. Da kai ne? Wallahi ba da kai na ba, kuma ba da ubanka na ba, kuma ba da shehinka na ba. Abubakar Siddiq ne, ko kai na ko kaka yadda, wallahi shi na don suna. Allah ya taimaka musu. Idh huma fil gar, a yayin da suna cikin wannan kogon. Idh yaqulu li sahibi, lokacin da ya ce ma Abubakar Siddiq, la tahzan, kar ka yi baki ciki. Dalilin haka nan magana Abubakar Siddiq ya yi a hadisi, ya ce inna ɗayansu ya kalla ƙarƙashin dugadagansa da ya an gane mu. Annabi me ya ce masa, me kake tsammani da wasu mutum biyu, Allah shi ya na uku ɗinsu. Mu nawa ne a wannan filin? In mun kai mu mutum 100, to Allah shi a cikin na 101. Me matsalanka? Me damuwanka da wasu mutum biyu? Allah shi ne cikon na uku ɗinsu. Ko sun kalla ba sa ganin mu, domin muna tare da Allah. Idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Daga nan fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli. Allah sai ya sakar da natsuwa ko taimakonsa ga manzansa. Kuma Allah ya tabbatar da kalma ta takawa a kansa. Dama su suka fi cicinta da ita. Da shi yasa in kaga ahli sunna, to dama duk aza Allah ya yo shi ahli sunna, kuma shi ya cicinta da sunna. To saboda haka da kaji dalili da ya ce maka wasu mutum uku sun bi ka, ta kaji ga gudana, kuma kaji ayan Qur'ani ya ba su. Ya ambace na biyu, sai ya ambace Nana Aisha. Nana Aisha ita ce amaryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, duk ayan da aka saka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya cimma yana cikin gidansa, to sa a dace a yi daidai ɗakin Nana Aisha ce. Ɗakin wa? Nana Aisha. Ran kwanan Aisha, waccan daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan kawo kyauta, ba sadaka ba, annabi bai cin sadaka, bai cin zakka. To ita wancan da ta ce ita ta yi walki, shin tana ci kuma da shi? Kana sa ana tara ma kuɗi, kana sa ma talakawa Allah kuɗi, kana ta kashi, kana ta ci, kana ta musu dibara. Dawo ka fidda kuɗinka ka kashe wurin yaɗa sunna, ƴan uwan musulmi. Wallahi taron ga da muke haka nan na. Ya gaji ga suna ƴan ɓangarasa, sai da suka ba da 500 500 aka ɗauko su aka kasu ruwa zinu. Ba haka ba ne? To haka sunna suke. Dama ka'ida ne, an ce ku ba da jini da dukiyanku na. Ku yi yaƙi saboda Allah da kanku da kuma dukiyanku. Wannan shine ka'ida. Nana Aisha, don ranar kwananta akan kama annabi kyauta. Daga cikin matansa sai suka haɗu, sai suka tura Ummu Salama, dattijiya ce. Ki je ki ga manzo Allah ya haɗa wa mutane, a rinka kawo kyauta ranar su, ai suna so su yi mai gede-gede, can-can, jan miya, kamar yadda ita take yi. Ta faɗa su ɗaya, annabi ya kawo da ke. Ta kara sai ta kai sau uku. Sai ce, ke, kada ki cutar da ni game da sha'anin Aisha. Ba a taɓa sakar min da aya lokacin da ina a cikin gida, face sai an yi daidai ina ɗakina na Aisha. Daga nan sai ta kulle bakin ta, sake ce komai ba. Akwai wanda ya hita zama da manzo Allah, wacce da an saka aya nawa ga sakar ɗakin ki? Aya nawa na? Da za ki ce ko rabi sai ce maƙaryaciya kike. Yadda a wannan zamani, ƴan uwa musulmi ku ji ba. Ku rinka zuwa makaranta, ku rinka zuwa islamiyya. Akwai littafin da ake karanta da 'yan islamiyya mata ire-iren ku. Sunan littafin Zadul Muslimat. Za ki iske hadisin ciki.
Za ku fahimci addini, ku ji a karantar da ku zadu zauzaini, za ku fahimci addini mata. Sannan mu dawo ɓangaren fikihu, kawa'idi da ahalari, za ku fahimci wani ɓangare na tsarki. In ba ku karance shi ga malaman suna ba, za ku fahimci addini ba. Sa muku fassara ra'ayi ko fassara rashin iyawa, kuma ba za a nuna ba iyan ba. Mu kiyaye. Mala ya mace mutum na uku ya ce Anas bin Malik, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema a kawo masa mai hidima, tabbas kamar da kai je faɗa, Anas aka kawo masa. To baka kai shi zama da shi ba, don ba su yi wanga abin da wasu mutane suke yi ba. To don Allah mu ji tsoron Allah, ƴan uwa musulmi, ji tsoron Allah. Mala ya yi mana karatun tauhidi. Ina matasa, matasa wannan gari, ku kasance masu cikakken tauhidi. Wanda ya ba da misali gaɓoɓi bakwai da ake wa Allah sujudar su, kuma ya lissafa su kashiya. To ba a wa wani mahaluki face Allah subhanahu wata'ala. Sannan duk aikin da ka san ba na mutum na ba, mutum bai iya yin shi, to kada ka kuskura ka ɗora ma wani mutum shi face Allah. Daga ciki ka san Allah shi ke ba da haihuwa, shi ke hanawa ya gandawa, shi ke kawo rashin lafiya, shi ke ba da waraka, shi ke kawo wadata, kuma shi ke kawo rashin wadata. Kaka yarda ka ɗora ma wani ya ce ka ba shi kuɗi, shi maka kuɗi, baka da hankali yara. Dan me zaka ce ba kuɗi kai min kuɗi? To kai kuɗi mana ka riƙe abinka. In gaskiya ta kaga an raina ma da hankali. Shin me ka haka duka? Rashin karatu. To don Allah ku je ku yi karatu, ku te ku yi karatu don Allah ɗan uwa musulmai, musamman matasa. Wa'annan da ke tusa muku akida ta kiyayya ba son kuna suke yi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ya ce, bu'istum li utimma makarimul akhlaq, haka ya ce. To yashe wani ka to yana tusa maka akida ta kiyayya da wasu ɗan wanka musulmai, har ma in za a karanta alƙur'ani ya ce kada ka sare su, wala so yake nushi ka kafiri, domin akida ce ta kafirai. Akida ce ta kafirai na ana karanta alƙur'ani kana gudu. Ɗauki daga kafirai zamanin annabi Nuhu, idan yana musu karatu gudu suke yi, gudu suke yi, har ya kai ga ce ma Allah walam yajin du'a'i, haka nan ne farko aya, illa firara, kira na bai kara musu komai face gudu kawai. To su ko na zamanin ga na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka ce ma kuma na kasa gare su, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wa ligaw fihi la'allakum tughlabun. Suka ce ma na kasa gare su, kar ku saurare karatun nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kar ku saurare shi, ku rinka surutu. Ana yanzu ko ba a yi? Ko nan wajen ma akwai waɗanda ana karatun ga suka kunna waya suna rawa. Mu wala tausayin ka muke shi wallahi. Wannan abun in ka kwana yin shi, ni dai wala raina bai ɓaci, kuma ina tabbaci akwai waɗanda a wurin ga wala ransu bai ɓaci, tausayin ka suke ji wallahi, don sun san kai kowane na sun karanta ka. To saboda haka nan matasa wannan garin, ku fita ku je ku yo karatu. Ba abota ma Allah sai da karatu, ba abota ma Allah da jahilci, ba abota ma Allah da jahilci. To saboda hakan da zara ka rasa tauhidi nan, to ka samu matsala. Yadda ka zo duniya, wasu daga cikin masu magana ku tuna sun ce da idan aka haihuwa za a gan yaro ya to haka ana yin shi dunkule, suka ce wa ya to ya riko alkawari daga Allah subhanahu wataala. Amma na yanzu gaba haka suke zuwa ba. Na yanzu kusa ya suke zuwa, na yanzu haka suke zuwa. Baban da uwa za ta fara ɓaci uwarka ubanka mamaki a to haka ɗin. Me yasa? Me ya kawo haka nan? Me yasa? Me ya kawo haka nan? To saboda haka nan matasa mu ji tsoron Allah, watan mu bauta ma Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa. Duk aikin Allah ko haikin Allah, to kaka ɗora ma wani mahaluki, Allah kawai za ka bar shi da shi. Yaƙin nan kuma sai haiki na biyu kamar da shi kuma malami na biyu sai ya zo kuma ya ɗaura. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Cikin rukunan musulunci guda biyar, kusan kamar karatun abu ɗaya ne. To babu shakka ya zama ta kuma ibadan ta hanya ta karantar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi shi. Domin sa an tambaye ka gobe kiyama wa ka bauta kuma a bisa karantar son wa. Mu kiyaye wannan ƴan uwa musulmai. Wallahi duk abin da ka sani gidan duniyar nan babu abin da Allah bai yi bayanin sa ba. Komai akwai sunna a ciki kuma komai akwai bid'a a ciki. Duk da cin tuwo akwai sunna cikin cin abinci, akwai bid'a cikin cin abinci. Me ya sunna cikin cin abinci? Manzo Allah ya ce idan zaka ci abinci ka wanke hannunka, sannan ka ce bismillah, kuma ka ci da dama, kuma ka ci na gaba gare ka. In ka haka na kayi sunna, in ka yi saɓani haka na baka yi sunna ba. Kaji, in ka yi saɓani haka na baka yi sunna ba. Suturan da kake sawa akwai sunna a ciki. Akwai na sunna wanda yake wata wandonka kada ya wuce idon kafanka, riganka ma kada ya wuce idon kafanka, tufafi ma akwai sunna. Me ya rashin sunna ciki? Ka sake wandonka ka take a ƙasa. Mu kiyaye wannan. Ɓangaren mata ma akwai sunna ga suturansu, shine su lulluɓe jikinsu, su sa hijabi. Me ya rashin sunna? Rashin sa hijabi. To wayannan abubuwan duka muna fahimtar su ne da sharaɗi. Sharaɗi ita ce wallahi idan muna zuwa makaranta, da in babu makaranta a garin ku, to irin wannan haɗuwan da aka yi, da aka same shi, to ka saurara, wallahi za ka samu fa'ida. Duk wanda ya ce gyara kayanka ba zai zama soke mu raba ba. To mu abin da ya kawo kenan, ku gyara kayan, ba mun ce ku kawo mu raba wani. Wallahi abin da a fata mu kenan. Tun da har mun iya mun cire kuɗin mu, mun biya kuɗin mota mun ciro, to ba za ka zarge mu da cewa abin ka muke so ba. Ba za ka zarge mu da haka nan ba. Allah ya tausaya mana na jagora. Yawan musulmai, malamin da ya ƙarshe ya taɓa kuma sallah. Dama abin da nake so yin karatu a kai ne kenan. Kuma ƙarƙashin wani hadisi wanda nake so in yi shimfiɗa a kansa. Hadisi Abu Huraira wanda Imam Muslim ta wannan hadisi. Abu Huraira yake ba labari ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala adullukum, shin kuna son gwada muku alama yamhul lahu bi khataya wa tarfa daraja, in gwada muku abin da Allah ke goge zunubi, ya narke zunubinka kuma a ɗaukaka darajanka. Kalu sai sahabu suka ce bala ya Rasulullah, eh annabi ka ba mu labari. Sai manzo Allah cira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya ce isbagul wudu'a alal maqari, mutum ya kai matuƙar wani alwala ka cika ta a lokacin da kana jin wuya, wanga lokaci kenan, lokacin sanyi. To don Allah goro ina baka shawara, duk wanda an goro wani gabe da mata, yi ƙoƙari ka samu dan goron nan ko jarkan ruwa ko galan, ka je fa ka cika galan nan da ruwa ka sa cikin ɗaki, ka samu wani abin za ka rufe shi, ka ran kafin sai ruwan da su ɗanyi zayi zayi, sai ka yi samu na alwala, don baka da matan da za ta zaza maka ruwan zafi. Kada da sahe ka ki zuwa sallah asubahi da dalilin wasu sanyi ake yi, wallahi ba za ka kafa hujja ranar kiyama da haka nan ba. An fahimta ko? Yi ƙoƙari ka bi wannan sharantawa. To shine ya ce isbagul wudu, mutum ya kai matuƙar wurin alwala, wurin cika alwala tai a wannan lokacin sanyin da mutum na jin wuya taɓa ruwa. In kai alwallan ta yi kyau, to ka ji abin da za yi mana farko, Allah zai narke ma zunubin da ka aikata kuma Allah ya daga darajanka. In ji wa? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma ya ce na biyu, wa kasratul hatta ko huda ila masajid, yawan tafiya zuwa masallaci. Yan uwa musulmai, ka tako daga gidanka zuwa masallaci, shi ma ana kankare ma zunubi kuma a ɗaukaka darajanka. Duk wanda ya linzinci zuwa masallaci to alama yana sallah, alama shi na sallah. Kada mu yi wasa musamman wannan lokaci. Na uku sai ya ce wanti zaru salati ba da salat, jiran sallan bayan sallah, kama a yi sallar magarib Kana a masallaci a zaune baka fita ba har sallar isha'i. Wa zalika ribat, wa zalika ribat, wa zalika ribat har sau uku. To wannan shine ɗaure ɗamara, wannan shine ɗaure ɗamara, wannan shine ɗaure ɗamara. Ya ku matasa, ku ya kamata ku shiga gaba, ba da safe sallah asuba a riƙa ganin dattijawa masu farin geme ba. Ku ya kamata a gani gaba. ‘Yan uwa, wannan shine matashiya karatun da nake so in muna game da abin da ya shafi sallah. Saboda haka nan da mata da ke cikin gidaje, ku ji wannan hadisin da kyau, ki yi ƙoƙari ki yi alwala mai kyau, ki yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ki cika alwala. Idan kin zo za ki yi alwala, wata ki samu ruwa masu tsarki, ki ce bismillah, ki fara wanke hannunki na dama sau uku, na hauni sau uku, ki kukura bakinki, ki shaka ruwa ki shace. An gane ko? Shi ma sau uku uku. In muku mai gaba ɗaya wanda ke da ilimi ba sai haka nan ba. Yaƙin nan ke wanke fuskanki sau uku, faɗin fuskanki daga kunninki zuwa kunni, tsawo kuma daga masaratan gashi zuwa ƙarƙashin gemi. Ku kiyaye mata, wannan ma ki yi sau uku. Sannan ki wanke hannunki, zira'i hannu zuwa ga zira'i, shi ba kiran murafikai. Shi ma na dama zaki farawa sau uku, yaƙin na hauni kuma sau uku. Ki shafa kanki daga goshi zaki fara zuwa keya ki dawo, sannan kuma ki sa wa'annan yatsun saba cikin kunninki, kwarkwar ki kawo wannan biham a bayan kunninki ki shafa. Yaƙin nan ki wanke kafanki na dama sau uku zuwa idon sahu. Ƙarƙashin yatsun nan ki kula saboda lura da lokacin sanyin nan ko ina ya samu ruwa. Hauni kuma haka nan. In kin ƙara sai ki ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kin ƙara cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, bakin nan ne hadisi tsaya. Wance wa ja'alni mai barka sali na malaman fiqh suka kawo shi, to ku tsaya bakin hadisi. Shikenan sai ki tafi zuwa wurin sallah. Ya tabbata hadisi, manzo Allah sira da aminci Allah tabbata gare shi, duk wanda ya alwala mai kyau haka, to tun farko wanke hannu, zunubin da kika yi da hannunki, ruwan ƙarshe wanda zai ɗigawa, zai ɗiga da zunubin gaba ɗaya. Wurin wankin fuska, ruwan ƙarshe zai ɗiga da zunubin da kika yi wurin kallo. Ƴan uwan musulmai, akwai abin da ya fi wannan? To dole ba za mu iya alwalan da kyau ba, dole fa sai mun koma makaranta ko mu bibiye malaman nan mu tambaye su. To idan ki zo wurin sallah, to ki tsaya tsakanin ki da Allah, ki yi sallah mai kyau, ki yi sallah ta sunna. Ba a son mace ta yi sallah ta bai duddugenta a waje. Ki sake maƙarminki ya sauka ƙasa, in baki da hijabi sai ƙasa. Idan mace ta yi sallah dugaduganta a hili suke, to ba ta da ladan sallah. Kin san da haka kuwa? Idan baki sani ba, ki tambayi malaman sunna ko ki je makarantar malaman sunna a karanta da ke addini. Domin dole ne san mai addinin daidai kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yaƙin zai zama karɓe wurin Allah subhanahu wataala. Idan ibadan mu ya sha bamban da yadda annabi yayi, to Allah baya buƙata. Allah ba shi da buƙata. Saboda haka nan ki yi ƙoƙari a matsayinki musulma, to ya zama tilas gare ki, domin ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bidan ilimi maza da mata dole ta farilla ce, ki tashi ki je ki nemo ilimi. Sallan nan da kika gani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ita ce farko abin da za a fara tambayan ki ranar kiyama. Idan aka tambaye ki sallah, abu na biyu, to zaman da kika yi da mai gidanki da mijinki. Shin zaman aure kika yi ko ba zaman aure kika yi ba? Kin yi zaman amana ko ba ki zaman amana ba? To sallah ita ce farko abin da ta fara bincikan mace ranar alkiyama. Da ki yi ƙoƙari ki gyara sallanki. Umarni ne daga Allah subhanahu wataala wanda har annabi ya ce muna as-salatu imaduddin. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Kamar mutum ya ɗauki ƙwarya ya aza a saman ruwa, ƙwaryar nan ba zai tsaya ba. To idan sallanki bai tsaya, bai yi ba, bai yi kyau ba, sauran ibadunki gaba ɗaya ba za su samu wurin tsayi ba.
Saboda haka ne Allah ya ce a faɗa muku wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'a raki'in. Jalla subhanahu wa ta'ala.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, yaƙin nan ku yi ruku'a tare da masu yin ruku'a. Ma'ana ana mai a yi jami'i kenan. Su maza kenan su fito masallaci a yi jami'i da su. Amma ke mace ki yi ɗakin aurenki ya fi ki fito a masallacin. Idan kin ce za ki fito ba za a hana ki ba, amma wata mace ta yi tambaya, ya Rasulullah, shin in fito masallaci in yi sallah ko kwaka? Annabi ce ki yi a ɗakin ki ya fi ki fito. Ina fata an gane. Amma sai wata zancen ya zo da tsohon hadisin, watan ki yi a cikin gidan auren ki yafi, sannan ko a gidan auren ki a ƙuryan ki yafi, ko a ƙuryan ki a cikin ɗakin ki yafi. To wa aqimu salata, ku sai da sallah maza da mata gaba ɗaya, ba abin bata wani ba. Wa atu zakata, ku ba da zakka dukiyoyinku in sun kai kimani. Yadda za a fi da zakka maza da mata ba a ware wasu ba. Da yawa abin da ya shafi zakka da ire-irensu sai ya ga maza ɗaya ke yi, mata ba sa yi. To har da ku inda kina da abin da ya kai kimanin ki bar zakka, dole sai kin fi da zakkan nan. Warka umma araki, ku yi rukuwa tare da masu rukuwa maza, ma'ana a ta ayi jami'in masallaci. Su ko mata su yi a cikin gida kuma a cikin lokaci. A wata aya ko Allah ce wa aqimus salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu min anfusikum.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Wastaghfirullah.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata, ku sai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Kamar da wani malami da ya sauka ya ambata, ya aka ce tsaye da sallah wata cika ruku'a da sujuda da sauran rukunan da ke tattare cikin sallah, to shine ma'ana cika sallah da kuma yin ta cikin lokacinta, shine cika sallah. Wa aqimus salata wa atu zakata, ku sai da sallah, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi. Duk abin da kuka gabatar don kanku na alheri, a nan malamanta suka ce watan na dukiyoyin, duk abin da ka ciyar daga cikin dukiyarka, to Allah ya ce don kanku ne, don kanku ne, domin duk abin da ka ciyar shine naka. Abin da ka ci a cikin cikinka ba naka na ba, don kashi shi za ka yi. Wa ma tuqaddimu min khairi, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Za ku samu sakamakon wannan abun a wurin Allah subhanahu wataala. Wannan abin da ka ciyar, la'alla wurin sayan kayan wa'azi ne, marayu ka taimaka ma, maƙotanka masu rauni ka taimaka ma, ko ina na. To Allah subhanahu wataala ya ce huwa khaira, to shine alheri gare ka. Wa a'zama ajra, kuma shine wanda ya fi lada bai girma bisa ga wancan da ka tura cikin cikinka. Saboda haka na wastaghfirullah, to ka nemi gafaran Allah a ina? A sauran dukiyar can da ka ajiye ka kiciyarwa. To ka nemi gafaran Allah. Dukiyar can da ka kai banki ka ɓoye, ya nemi gafaran Allah kan shi. Dukiyar nan da ka sa cikin asusu ka ɓoye, nemi gafaran Allah kan shi. Amma wannan da ka ɗiba ka ciyar kuma kana gani watan shi aka ɗan ma, to wallahi shine mai yawa. Gobe kiyama za ka gane lalle ya yi. Huwa khairan wa azam ajra. Wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Domin shi Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. To saboda haka da muna kira ƴan uwa musulmai duka, dama waje ahli sunna ba shi ahli sunna kawai yake wa waje ba, ko ba haka nana ba, kowa da kowa yake wa. Duk wanda ya to wannan wurin, ko da kafiri na, ahli sunna da shi yake yana masa wazi. Kuma abincin da aka ci kuma wallahi ya to ba hana shi, ana ba shi abincin nan. Akida ahli sunna kenan. To saboda haka nan mu yi ƙoƙari ƴan uwa musulmai mu gyara akidar mu, mu yi sallah mai kyau. Daga cikin matsalolin da wasu suke samu ga sallah akwai rashin watan cika sahu. To mu ji tsoron Allah. Wasu ga cikin malamai, ku ji tsoron Allah, ku daidaita sahu kuma ku karanta da ƴaƴanku sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku diba girman sallah, annabi ai komai da wahayi ake, amma ran da za a bashi sallah sai da aka kira shi ya ta ya amsa ta da kanshi saboda girman sallah. Sannan duk da haka bai wadatar ba, sai da Allah ya turo masa mala'ika Jibrila ya to ya yi sallah, ya bi shi, ya karanta da ke da ake yin sallah. Amma yau kana shiga sahu wani buge ka da hannu zai yi. Da waye koyi? Da shedan, ba da annabi kai koyewa. Su kuma ƴaƴan tunda ba su karatu su gan kaman girmamawa ne, sai a ja baya ba a cika sau ba. Kun sa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wurin ma ka fi tsoronsa da manzon Allah, ko in ce ka fi son sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya ga mana wata ba ka zama mai imani gireji sai ka fi son manzon Allah fiye da kowa a duniya. Yaƙin nan imaninka zai zama giredi, kuma haka ɗin zai nuna lalle masayin manzon Allah yake da gaske. Saboda haka ƴan uwa, musamman mata, ina ƙoƙarin ƙara ba da kare ɓangaren su, saboda ana samun matsaloli ɓangaren su, kuma da yawa daga cikin ɓangaren matan ba su cika yin zuwa makaranta ba. Amma kuma wasu daga cikin wasu malamansu ne suke hana su zuwa makaranta. Su ba su iya sun karantar da su ba. Mazansu ba su da ilimin da za su karantar da su, amma kuma suna hana su zuwa makarantun ahli sunna su je su koyi addinin su. To duk wanda bai karantar da mata ce ba, ko kuma ka yi wa karatu kai ki karantar da su kuma ka hana su zuwa, to wala ka shirya gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka ƙarƙashin ayan da Allah ke magana waɗanda suka ɓoye ilimi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala shi muna jagora, Allah ya shirya mu wurin yin abin da addini. Allah ka tabbatar da tugargam akan biyar sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka kashe mu akan ta. Wayanda ba su fahimci sunna ba, musamman a cikin wannan garin da muke gabatar nasiha, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaka musu, ya ba su ikon fahimtar sunna. Allah ka taimaka musu, ka ba su ikon fahimtar sunna. Mu zama cinciya mu ɗarminki ɗaya, mu gudu tare, mu tsira tare. Abin da mu muke nema kenan. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wasu mutane ko wani mutum wanda shi manuhansa watan ya durkushe sunna, mun san bai iyawa, watan shi shi faɗa da sunna ko da ahli sunna, to Allah muna gama ka da shi, ka gwada muna ikonka akan shi ga abin da kai ka so. Allah kai muna wannan taimako. Wannan taron da muka, Allah ka sa mana albarka. Kuma ina mai addu'a ga ƴan uwa ƴan agaji, Allah ya saka mu ƴan agaji da albarka saboda irin gudunmawa da suke basuwa, sai su biyo dare ko cikin yini da rame da hawa da minana da wahala a to a haɗa kayan wa'azi, kuma son wace mu ƙyale su. Ba haka ba ne? Allah ya saka musu. Kuma agaji a riƙe da kyau, kuma kowa ya kyauta niyya ce, wannan ba ƙaramin aiki na ba. Wallahi ba ƙaramin aiki na ba. Ku riƙe da kyau kuma ka kyauta niyyanka. Kada ka yadda ka ɓata niyyanka ga wannan aiki. Aiki ne babba, za ka samu lada. Allah ya saka mu ɗan agaji da alheri, kuma Allah ya biya musu bukatu suna alheri, ya shirya musu zuriyansu da watan iyalansu baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, kamar da sakataren Malam Yusuf ya ambata, wasu ƴan agaji za su yi tafiya, Allah ya kai su lafiya. Wannan yana nuna cewa suna barin addu'a a bakunan su. To muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kai su lafiya. Abin da za a je bida, Allah ya ba su halaliya, kuma ya ba su mai isan su larura. Allah ya kai su lafiya, lokacin dawowa ya dawo su lafiya. Allah ya taimaka musu, ya musu kariya daga miyagun kaddarori. Ba su kaɗai ba, hamo gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam, Ustaz, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ka karanta da mu. Yanzu wanda zai zo shi liƙe muna shine shugaban kana kusa.